Ban sani ba ko ka gane da wa kake magana?
Na gane, Abu Salama ne.
To, masha Allah, eh, Abu Salama ne.
Gaskiya ne, ƙoƙari.
Ka yi comment a wani bidiyo da na yi yanzu.
Na'am.
To sai na ce in kira ka saboda a biyawa masalar haƙƙinta.
Gaskiya ne, gashi mana.
Eh. Za ka iya tuna abin da ka rubuta a comment ɗin ko kuwa?
Na yanzu ko na daɗa wancan na baya?
A'a, na yanzu yanzu.
Eh, wanda na ce akar makallawa a janye magana haramun ne ba?
Na'am.
Shi ne ko?
Eh.
Yauwa, shi nake magana.
Eh, to kamar dai ba haka kawai ka ce ba, amma dai a hanyar ɗin ka haka to amma ba gaba ɗaya ba.
Ok, to wallahi na ƙara duba tunda wani abin
A ba ka ƙara duba ba, zan iya tunawa watakila za ka iya tabbatar da cewa hakan ka rubuta.
To, ba damuwa. Ba damuwa.
Ka ce aka yi maka lawa a janye kalmar cewa haramun ne, ka san meye haramun kuwa? Ina jin haka ka rubuta ko?
Yauwa, haka ne, gaskiya ne.
To masha Allah, akan wannan da kirawo ka.
Na'am, to akar makalla.
Me yasa ka ce in janye kalmar haramun?
Saboda abin da ka faɗa ɗin ba baya cikin abin da ya shafi haramun.
To kafin mu dawo kansa, akwai buƙatar in amsa ma wasan tambayar da kace na san mai haramun din ko kuma mu fara na ƙarshe na farko?
Na'am. Ba wa duk yanda kai ce, akar makalla.
A ai ilimi za a bi haƙƙinsa, iya da ƙawa'id nashi. Ita kanta Manazara ilmiya din tana da ƙawa'id nata.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan matakin za mu bi.
Na'am, ina jin ka.
Eh, wanne ka zaɓa cewa in amsa tambayar da kai mun?
Duk wanda nace duk wanda ka ɗauka duk ɗaya ne. To shikenan, amsa mun tambaya.
To na san abin da yake haram. Abin da yake haramun shine abin da in ka aikata za a rubuta ma zunubi, in kuma ka bar shi za ka samu lada. Ko kuma abin da su malaman usul fiqh suke cewa abin da in ka aikata za a yi ma uquba, wanda shine dai zunubin. In kuma ka bari za ka samu wato ma
Kace idan mutum abin da mutum ya aikata
ma yu'aqabu ala fi'lihi wa yusabu ala tarkihi. Kaman abin da malaman usul fiqh duka na duniya suka rubuta ba wanda ya saba. Shine haramun. Na amsa daidai? Ma yu'aqabu ala fi'lihi wa yusabu ala tarkihi. Shine?
Na'am.
To shikenan, ita wannan tambayar mun riga mun gama da ita tun da dama kawai abin da ka tambayan kenan, ka san me haramun?
To na'am.
To ya mu koma kan na farko.
Na'am.
A karanta niyya, yin lafazi da niyya. Yin lafazi da niyya. Ka karanta ta a cikin sallah kamar da muka magana ko ta ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. A sabawa koyarwa Annabi ne, shine abin da Annabi ya kirawo bid'a bil haqiqa. Shine abin da Annabi ya kira bid'a bil haqiqa. Kuma he ya kirawo ta haramun. To sai kuma ita wannan din nake da tabbacin cewa din tana cikin bid'a din, sai na jingina mata haramun din, wato Annabi ya riga na jingina mata haramun. Sallallahu alaihi wasallam, sai kuma kace in janye. To ban sani ba, bai tabbata ba ta cikin koyarwar annabin ba ne a gurinka, ko ilimi ne ya boyan mun, ko kuma a'a a gurinka ma ya tabbata ƙari ne akan annabi, akan abin da annabi ya koyar cikin ibada, amma duk da haka kan mabiyayya in ce haramun ce. Me dalilin cewa an janye din?
To, ana son haka fahimce ni.
A'a, ba an fahimce ka ba, ai ko na ki ko na so ilimi dole in fahimce.
Idan magana ake ta haramun. Abinda ake malamai suke magana haramun shi ne abinda mu tafi kan ma mu koma ma wajen malaman usulun tukunna. Komai me asalin komai a gurin malaman usuli?
To yanzu amsa min kake ko tambaye kake mun?
A'a, ta misali ai amsa zan baka.
To shikenan.
Me asalin komai a wajen malaman usuli? Me asalin komai?
Ok, yanzu ta ai yanzu ce tambaya ta kake ko kana bayani?
Tambayar ka nake mana ai, da jin tambayar ai ka san tambaya ce a kan magana.
To in dai tambaya kake, to ita kanta tambayar dan gyara ma ita kafin in amsa ma.
To.
Sun raba asalin komai din guda biyu.
To.
Akwai abin da suke kira al'asalu fil ibada da kuma al'asalu fil ada. Asalin komai a ibada suka ce mamnu. Asalin komai a ibada wato magaluk, a rufe yake, a kulle, ba a kwankwasawa sai annabi ya fara budewa. Sallallahu alaihi wasallam. Asalin komai kuma al'ada, wato abin da ba ibada ba. Shi kuma haramun ne, ba a hanawa sai annabi ya hana.
Saboda haka gwanan in za ka yi tambaya gaba ka ringa gyarawa asalin komai din su raba kaso biyu.
Yanzu niyya ina annabi ya hana?
A ita a ibada take, ba al'ada take ba. Ita ibada, ita niyya a ibada take.
Niyya tana cikin sallah ne?
Tana cikin ibada. Annabi ya ce kowane aiki sai da niyya. Dan haka in kai
A ita fa lafazin sunna yanzu in na zo sallah na ce na waice kaza kaza, sallah ta yi da sallah.
Yanzu magana kuma ka ga magana baɗil da fasid.
Ya haƙuri, ya karɓa kallahu. Idan na zo sallah na ce na waitu salatu kaza da kaza, sai na fara sallah ta na gama. Sallah ta yi ko ban da sallah?
A dole he mun gama da wancan tambayar da kai a usulul fiqi, in ma ko ba za ka iya amsa ka ce ka karɓi gyaran ba.
Ai ka amsa. Ai ka amsa.
A'a, ai kai din To in dai na amsa, ka fahimci gyaran da aka yi maka na cewa asalin komai a gun malaman usulul fiqi sun raba kaso biyu.
Ba gyara kan ba? Na fahimta, na yadda.
To idan ka yadda, me isa ka tambaye ni a ina annabi ya hana? Domin idan ka ce min a ina annabi ya hana, da ka ji, ai ka zan maimaita ma abin da suka faɗi. Asalin komai a abin da yake ibada ne, a kulle yake, ba mai kwankwasawa sai annabi yake buɗe hanyar ibada. Ce dama shi Allah ya turo ya koya mana ga yanda ake ibada.
Misali,
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri in karasa minti da ya haƙuri in karasa mai abin daki daki dai. Ai tun a farko na ce maka a ka'idar ilimi za mu zancen ba hauragiya ba. Ai a farko na ga ma haka. Yawwa, to alhamdulillah. To abin da nake gaya ma, malaman usulin suka ce asalin komai in dai a abin da ya fi ibada ne, at-taqarrub ila Allah, to a kulle yake, ba mai kwankwasawa ya buɗe sai annabi, asalan a usufan ya zama iya da asali daga annabi kuma siffar yanda annabi yake yi. Ka fahimci haddace wannan. Na biyun shi ne a kuma abin da yake al'ada, wato ada ba rayuwa ba, addini ba, ibada ba. Suka ce to shi kuma wannan asalin komai almubah, halal ne, ba mai kuma hana ka sai addini, a sai me, sai annabi. To kenan idan abu ya zama a ibada ne, baka cewa a ina aka hana. A'a, dama a kowace ibada a hannun take sai annabi ya buɗe. Wanda amma a al'ada kuma baka cewa a ina aka hana ni, a baka cewa a ina aka sani. A'a, ita a al'ada komai halal ne sai abin da shari'a ta zo ta hana ni. Amma abin da ya shafi ibada, ita komai a kulle yake sai annabi ya buɗe. Don haka in ka zo kai zan tambaya a ina ya buɗe ma, sai ka ce ga hadisin da ya buɗe mu shine ya koyas. Amma ba wanda ya hana ka zaka ce ina ya hana ba. Wanda ya faɗa ka jahili ne a ilimi, za a yi mata dariya a gun ɗaliban ilimi. Don haka mu haddace wannan ka'ida don kan mu ga cikin zancen mu ringa da balbala. To mu koma kan zancen mu. Niyya tana cikin ibada, dan ba a karɓa kowace ibada sai da niyya. To tunda ba a karɓa kowace ibada sai da niyya, kuma dama ba wani ma mahaukaci a duniya cikin malamai da ya taɓa cewa niyya ba ta cikin ibada, tana cikin al'ada. Duk malamin duniya, har na shi a har na kawarij, ya yadda niyya tana cikin ibada, ba al'ada ba. Niyya tana samun, tana duk abin da kake samun lada da shi. Kaga da kyan niyya za mu iya yin raka'a bibi da kai, in na fika kyan niyya ma in fika lada. Dan haka niyya garanti ibada ce, ba ma buƙatar ma mun tattauna wannan. To tunda niyya ibada ce, kenan in ka zo mata da wani nau'i wanda na ga baƙo ne, tunda na san komai a ibada a kulle yake sai annabi ya buɗe, kenan zan tambaye ka, ina son in san ina annabi ya buɗe wannan. Ka ce min a'a, ina ya hana ni kuma. To wannan kuma ka saba ka'idar ilimi duk malaman duniya.
Ban saba ba. Akai ba ban saba ba.
To ka wanta ka kai kuma ni yanzu da abin da na faɗi ka ce in kawo ma gurin.
Misali, duk mutumin da ya zo ya ce maka abu haramun ne, misali kaza haramun ne, kaza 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 ne, wa yake da buƙatar ya kawo dalili?
Wanda yi da'awa.
To wanda ya da'awa, ko ba gaskiya ba? Ni kuma abin da nake gani a kar makallahu, wannan bayanin lafazan, furta lafazin niyya bai kai a kira shi haramun ba ne ba. Saboda duk abin da ka ce mu harami shine abin da annabi ya ayyana ya haramta shi, ya zama haramun.
A ba gaskiya ba ne ba.
To ya ka ce ba gaskiya ba ne?
Eh, abin da zan ce ba gaskiya ba ne.
Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
A to a nan to gama dai gama gama.
Saboda haka duk abin misali Idan abin da annabi ya zo muku da shi, ai akwai abubuwa da yawa wanda a misali ita duk ayyana niyyar, misali mu ɗauka tana daga ciki, mu ɗauka tana daga ciki abubuwa da yawa wanda annabi bai yi maganar su ba, bai ba wani hukunci da ya zo da halaccin su da haramcin su.
To so da haka mu kuma ina za mu samu cewa wannan abun haramun ne har mu jingina shi ga uba ga wanda ya yi shi, a cewa in ka aikata shi Allah zai ma zunubi, Allah zai ma azaba saboda kayi kaza kayi kaza. Wanda kuma ni da kai yanzu nake tambaye ka, nake cewa yanzu idan na yi sallar na niyya, ni da na san ba da za a in karanta abin da in aikata abin da yake misali haramun ne a sallah, haramun ne, haramun a cikin sallah, ya zama da kuma sallah ta tafi daidai.
Yawwa.
Misali in na tambaye ka na ce maka yanzu
A ba gaskiya wannan ma ba gaskiya ba ne. A wannan magana da kamar ita ƙarshe, ita ma in mun gama, ita ma na ja mata layi. In mun gama da wancan, ita ma za mu dawo kanta. In mutum ya haramun a sallah, iya nufin sallah ba ta yi ba. Wannan ma magana ta saba ilimi, za mu dawo kanta. Ka ja layi akan ta, ka kamanta. Ci gaba.
Na ce
Cewar da kai ai tun da da na fahimce ka, ina so in mun gama in tambaye kuma ya kama maimaita yanzu. Kai kana so ka ce in har yin ta haramun ne, to kenan sallar ba ta yi ba. To in mutum ya yi haramun a cikin sallah, iya nufin sallah ta ɓaci? Wannan jahilci ne. Ka ja layi anan, za mu tattauna in mun gama wancan. Kan mu haɗu na abun, mu gama da wancan tukuna, mu gama da wancan. In ma bai ba mu lokaci ba, gobe sai mu dora. Amma ka ja layi, ka yi da'awar kai a ganin ka idan mutum ya aikata haramun a sallah, shi kenan sallah ta ɓaci. To wannan ma jahilci ne, baya cikin ilimi. Za mu tattauna gobe, mu gama wannan.
Kana ji? Kana ji?
Ina jin ka.
Tun da muka fara magana na ce duka da kalmar jahilci.
A'a.
To yana daga cikin babban abin da yake baka matsala a social media kenan.
A'a, kan mu koma nan.
Wasu ya haƙuri, ya haƙuri, dole in gaya ma gaskiya.
A'a, kan mu koma nan, mu gama da A'a, ba in za ka yin gaskiya to ka ja layi a kanta. A'a, in za ka yin gaskiya ka ja layi in mun gama da wannan. A'a, da haka ji minti da to minti da ba ka zan ba. A'a, in na baka abin magana sai ka yi. A'a, minti da in na baka abin magana sai ka yi. In na baka abin magana sai ka yi. Abin da nake so in ce, da abin da za a gaya mun din na amince, kamar yadda ka ji wancan magana taka ina da ja, amma sai na ce na ja layi a kanta domin iya cikin nau'in jahilcin ka ringa hauɗina masaloli. Shi jahilci sunan jahilci, Qur'ani ma ya jahilai da jahilai. Duk jahili ka kira jahili ba kuskure kai ba, sai dai ce mai hujja ka cewa jahili. Sunna Qur'ani ce ce innakum qaumun tajhalun. Jahili ne bai san wannan ba. Dan haka in na ce kaza jahilci ne daban, in ce gaba ɗaya totally kai jahili ne daban. Saboda haka inda na jahiltar da abu ina da hujja, amma ina sani, sai na ce maka ja layi a nan dan in ɗauko ta maganar mu gama wata mas'alar ba. Shi ma nau'i ne na jahiltar munazara ilmiya. To saboda haka in kana so ka gaya min gaskiya, inda kace za ka gaya min gaskiya shine matsala ta social media, to ja layi in mun gama da matsalar niyya din sai ka dawo kanta din.
Idan na fahimce ka dai, kana so ka ce mun kai Alqur'ani ne koyar da kai wannan abu.
Ya kace?
Alqur'ani ne koyar da kai.
A'a, yanzu ina so ita wannan mas'alar ta Qur'ani ne koyar da ni. A'a, ita wannan mas'alar ta Qur'ani ne koyar da ni, ka za ta alayi na yadda mata zama ta bi in mun gama wannan, mu gama wannan. Shi abin da yasa nake son da aka ji, abin da nake son mu ɗau mas'alar daki daki. Ka gane ko? Mu muna haɗuwa tun ana yin tugo, tun a Facebook a fara yin TikTok a duniya. Da aka ji minti da abin da nake son mu ɗau mas'alar daki daki, da aka ji hikimar wannan wayar da muke da kai gaba ina sa recording.
Na sani.
Ka sani?
Na sani wallahi.
A'a, ai kaga da zato kake, yanzu ka sami yaƙini.
A'a, na sani. Ai ba wani ko gizo ban yi ba. Na san kana yi.
Yawwa, to tunda ka san ina yi, kaga ba zan ma shari ba, ba za ka yi man shari ba.
Yawwa, na.
Haka ne ko? Shi wannan recording din ai ci gaba ne ai. Wani ba zai wa wani ƙarya ba.
Na.
To abin da yasa ka ji ina son mu ɗau abin daki daki. Saboda ni ba ko ba malami ba ne ni, ina jin ni ɗalibin ilimi ne. To tunda ni ɗalibi ne, wataƙila recording ɗin nan ta kai ko in ɗora a YouTube channel ɗina in na ga za a ƙaru, in kuma babu ƙaruwa muna gama ko tuna ba zan samu ba zan goge shi. Sai in iya da amfani. To idan misali a matsayin ɗalibin ilimi ina da abokai da malamai, in suka ji an yi tattaunawa da ni, tattaunawa ta jahilai ba irin ta malamai ta ɗalibai ba, kaga da ya za a yi
Ya danganta da wanda kake tattauna da shi.
A'a, ai ni din a karan kaina ba kai ba, ina nufin ni a karan kaina idan malami na ko abokin karatu na ya ji tattaunawa an yi tattaunawa da ni ta jahilci, zai mun dariya.
Yanzu ka tattauna da ni, ka sa a YouTube aka tambaye ka, wa za ka ce?
A'a, ai baka ji me ce maka ba, na ce maka dama ai sai iya da amfani zan sa. Ai ba komai nake sawa, ai ta ne maka misali na baka, ai ba sawa zan ba, misali na buga ma.
Mu ci gaba da magana.
Yau wato magana da nake so in maka shine, a dalilin da isa tun a da tun sama da shekara 10 muke samun mas'ala a social media, kowane mutum wanda ike ko a halari ka jama wani gun bai san ma me yake nufi ba, sai i shiga saboda ya ganka a media Tunda ba a masallaci ya hango ko a talabijin ba, tunda shi a ganin sa in ba a san ka a talabijin ba kai ba malami ba ne ba. Sai kawai yawa, sai kawai sai ga comment section, sai ice ko baka san me kake ba, ko kai ba malami. To in kana son ka biye, in kana son ya ka gane waye wannan, yi ƙoƙari ko ku baki da baki da ita gaba da gaba, ko ka ɗauki lambarsa ku yi magana. A nan za ka ji ma maganganunsa gaba ɗaya iya sauka da ka'idar da malamai suka ginda ta ilimi. To kaga a nan shi kuma ya san ma shi ɗin kansa, in da shi jahili ne murakkabi, to yanzu ya zama jahili albasid, wanda ya yanzu ka sa ya san shi jahili ne. Ka fahimce ni ai?
Ina jin ka.
Yawwa, to wannan ne dalilin da yasa yanzu tattaunawa da za mu yi da kai a nan mu fahimci juna a chatin ba za ta yiwu ba. To shine nake son tun in baka manta ba, tun kan muna gaisa na ce da ka ta magana, na ce a'a, tattaunawar ai akan ka'idojin ilimi za mu yi ta. To ni kuma ina ganin ka'idojin ilimi shine a ɗauki mas'ala ɗaya a gama da yau. To mas'alar da muke magana, to mas'alar da muke magana akan niyya ɗaya, mu tafi akan ta.
Ina jin ka.
Yawwa.
Ba kan niyya ba, akan ayyana niyya.
A'a, zan ba ayyanawa ba, karanta ta lafazi. Ai ayyanawa alƙasa da Yawwa, dan ayyanawa dama ai ba hal yayi motsi ba.
ni. Nake nufi kenan, ya haƙuri. Abin nufi ka da fahimci me nake nufi.
Yawwa, to shikenan, to alhamdulillah. To alhamdulillah, na amince. Kamar na tattauna da kai akan lafazi da niyya.
Furta niyya.
To furta niyya a gun Imamu Malik bid'a ne, ita ko bid'a annabi ya ce haramun ce. Ka ji da?
Na ji da.
A gun Imamu Shafi'i bid'a ce, ita ko bid'a annabi ya ce haramun ce.
Akar maka Allah, ya haƙuri, a ɗan riƙa bani maraji.
In na gama zan gaya ma gurin, har shafin zan gaya ma, ina gama zan gaya ma, ya haƙuri.
Saboda bari da
A'a, ka gane wani abu iya cikin kwarewa a zance, ka ringa jan layi. In ka ji kana da magana, in na gama sai ka ce to ina da ja a guri kaza. Yawwa, ni yanzu ni ne kai shiru zan sai ka gama sai ce ina gurin. Ba kada ka zan ba, yi ma iya cikin kwarewa iya zance. Yawwa, kana ji ko? Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal.
Ma ka ce mu malaman mazhaba kawai.
To malaman mazhaban nan guda huɗu ba wanda ya saba akan cewa furta niyya bid'a ne, ita kuma bid'an nan duka sun yadda, ba ma sun yadda ba, annabi ya ce haramun ce, kai ma ka karanta hadisin. To wannan magana ka duba al-fiqhu alal mazahib al-arba'a, juz'i na 1. Al-fiqhu alal mazahib al-arba'a littafi ne sananne a gurin ka, na sani. Tunda ba littafi ne.
A'a, wa zai zama sananne a wuri na?
A to ana ganin ɗaliban ilimi wannan littafin ai kaman ahalari ne a gurin, kaman ahalari ne ina? Ai wannan littafin an ɗauka littafi ne kaman ahalari a gurin gama gari. Ai littafi ne sananne.
Eh, kaman ba da irin mu ba.
A'a, ahalari ai dole ka cewa ahalari ko bai yi shi ba ya san littafin, iya jin sa. Haka ne ko? Ko bai yi kawaidi ba, in ka ce maka kawaidi ya san eh akwai littafi kawaidi, ko bai yi shi ba.
Na, ina jin ka.
Yawa, don haka akwai littafin da aka ambace ana ganin kamar in ce maka Sahihul Bukhari ne, ba na tabbacin kai shi, amma na san ka san littafin. Yawa, don haka littafi ne mashahur, alfiqi ala mazahib al-arba'a, ba ma a ce ma wanne na wani malami ɗaya ne, shi kadai ne. Ina fatan ka fahimce ni. To ka ji abu na ɗaya, abu na biyu akwai fiqhu sunna na Sayyid Sabiq. Shi kuma yanzu da bidiyo live muke da kai ma yanzu ina da shi a kusa da ni, da na buɗe na haska ma na karanta ma gurin. Ka ji biyu? Sannan na gaba A fiqhu sunna na Sayyid Sabiq juz'i 4 ne, amma a juz'i ɗaya, a juz'i 4 ne, a juz'i 4 a mujalladi na farko, a mujalladi na farko juz'i na ɗaya iya gama muqaddama da ya fara magana akan ibada din, yayi magana akan niyya din.
Fiqhu sunna.
Kuma a Nasiruddin Albani a cikin littafin Tamamul Minna da ibu wancan littafin na Sayyid Sabiq fiqh sunna din, ya duba kurakuran da suke ciki, inda i waffaka mai kawo hadisai da suka tabbatar duk ya bi. Wannan maganar tana cikin wacce ya fara da ita a shafin farko ko na biyu in ban manta ba, da ya waffaka cewa ita ga hadisin da yake goyon bayan ta, lafazi da niyya bid'a ne, ita kuma bid'a magana cewa haramun ce, wannan annabi ne ya faɗi ba ni ba. To saboda haka lafazi da niyya ina sanar da malam cewa bid'a ne, ba zai ban sani ba tunda ilimi kogi ne, ko abokin tattaunawa ta zai karar da ni ya ga malaminsa ɗaya da ya musa cewa yin lafazi da wato ka san duk abin da za mu tattauna a ilimi na addini an riga mu rubutawa, kawai karantowa ake, ba sabo za mu yi da kai ba. Maganar da kaga na yi a TikTok magana ce wacce ba ranar na yi ta ba, an riga ni yin ta. Kaga littattafan da na gaya ma ba yau aka rubuta su ba, kuma ba na gidanmu ba ne ba, kuma kafin ai ƙungiya ta ma aka rubuta wani. Imamu Malik da yake da wancan ra'ayin, sannan babu ƙungiya ta ba ƙungiyar ka, in ma ƙungiyar mu ɗaya ba ƙungiyar mu ya rubuta su, balle a ce ta ƙungiya ya kare. Dan haka ba wani magana ba ce wacce aka zo da ita yau. Sannan akwai littafin Jami'ul Ulum wal Hukum, shi ma ina da shi yanzu a kusa da ni. In kana so mahaula in haska ma ka gani. Jami'ul Ulumu wal Hukum sharshin arba'una hadisi ne na Ibn Rajab al-Hanbali, na Ibn Rajab al-Hanbali iya da littafi Jami'ul Ulumu wal Hukum. Ina so ka budo inna hadisin innamal a'malu binniyya, ka san shine hadisin farko a arba'una. To Ibn Rajab da wannan sharhin hadisin ya fara. To iya wannan ya ishe ka. Idan baka ga wannan maganganun malaman da suka tabbatar da haka a iya nan gurin ba ma, to duka wayancan ma na yadda ƙarya nake, na hutar da kai ma. Shi wannan iya kusa da ni, in kana so yanzu mu ga live a haska gurin a karanta. To abin da nake so in kai ka a ƙarshe shine yin lafazi da niyya bid'a ne, ita kwa bid'a haramun ce. Saboda haka malam ina so yi kuma i karɓi abin magana ya kore min cewa bid'a ce. Shine kawai abin da zan faɗi a nan. Ban sani bayan akwai buƙatar in dawo in dawo.
Yawa, to akan magana kai ma. To akan magana kai maganganu masu ma'ana. Ban sani ba kai aka a maganganun da a comment ɗin da na a cikin WhatsApp, me malam ya fahimta game da magana ta ne? Na zo ne dama don kare cewar a shi ayyana ta ba bid'a ba ne ba, ko kuma menene menene.
Eh, abin da na fahimta kana ma musun cewa bid'a ce.
A'a.
To ai ka ce in janye cewa haramun ce.
Kwarai da gaske.
To in ko bid'a ce ka yadda dole ta zama haramun, haka annabi ya ce.
Bid'an nan akan makallahu.
Na'am.
Bid'an nan kashi nawa ce?
Eh, bid'a. To yanzu ka ƙara da abin magana fa.
Na?
Ka ƙara da wani abin magana hannu na kenan.
So nake in ji misali, so nake in ji a cikin kashe-kashen da bid'a take, shi wannan aina a cikin wace take?
To kana ji ko?
Ina jin kakar makallahu.
A bid'a kaso ɗaya ce wacce annabi ya tabbatar, dan ba mai tabbatar da abu ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu shine jagora abin koyi. Duk wani malami ko nawa zan magana shi za ta zama mai hujja ce in maganganun annabi sun jingine ta, sun tabbatar da ita, sun ƙarfafa ta. Amma magana tana saba maganar annabi, ta annabin zan ɗauka in aje ta malami na.
Na'am.
A Allah ya ji kan Imamin Shafi'i, ya ce ana ta rigima akan cewa wai bid'a wai kaso kaso ce, akwai makaruhiya, akwai kaza. Imamin Shafi'i ya ce ku zo ku ji. Ka duba cikin Bulugul Maram, Subul Salam, sharhin Bulugul Maram, Imamin Shafi'i ya ce albid'atu, wato albid'a Eh, cikin sharhin Bulugul Maram na Subul Salam ba, shi ma ina da shi mujalladi 4 ne.
Cikin Bulugul Maram? Cikin sharhi ne?
Eh, Subul Salam sharhin Bulugul Maram ne.
Okay, shi misali a cikin sharhin yayi lamba ko bai ba? Saboda ba sa ina na kanto magana shi ba.
Duka akwai abin da ake kira, akwai duk maganar da ikawo, in dai ya kawo ta a wajen littafin sai kaga yayi lamba ya ce ka sauka kasa ka duba shafin.
Tana dan yankewa da wannan da kaɗan yanzu.
To yanzu Okay, to yanzu fa?
zo kusa kusa haka ba ta haɗu ba. Har yanzu tana yankewa.
Okay, bari mu motsa to.
Yawa, ina jin tana
Yawwa, ban sani ba yanzu ko ka dawo jina da kyau.
Eh, ina jin ka sosai ne.
To abin da nake cewa,
Ka ce bid'a da ɗaya ce, babu wata kashe.
A yayin zan kama wanda ya faɗi. Ai mu ka san ba ma kwai da zakara, ai ne karatun ai.
Na'am.
Eh, ai biyan kyan magana, ai kawai na gaya ma duk abin da zaka faɗi a addini kamata ya ce wani ya riga ka faɗin ta a cikin magabata. Amma in ta zama sabuwa ce ta zama rayin hankali. Shi sa za ga wani malami ma a Kano da ya zo da sabuwa sai aka kama ya aka daure shi, saboda duk abin da ka zo da shi sabuwa hauka ne. Kamata in dai magana ta addini ce a ce an riga ka yin ta.
Waye wani ka daure?
A'a, ma zo kan wannan, ma zo kan wannan. Duk dai wanda ya zo da sabon karatu to zaka samu rayin hankali ne, amma karatu na kirki baya zama sabo, an riga ka yin sa. Yawwa. To Imam Shafi'i ya ce albid'atu kullu amalun yataqarrabu bihi ila Allah azza wa jalla asalan aw sifan la yusabbitu an Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fa hazihi kulluhu bid'atun, amma al-umuru yata'allaqu lid-dunya la tusamma bid'a wala sunna. Allah ya ji kan Imam Shafi'i. Yace rigiman nan fa duka yanda take shine, yace bid'a dai guda ɗaya ce wacce annabi ya nuna mana. In kana son ka gane ta shine dukkan wani aiki, kaga duka bai rage komai ba. Yace in dai ya kasance aikin ya taqarrabu bihi ila Allah azza wa jalla, ana neman wato iya nufin ababin ibada ne ba mu'amala ba.
Ta rayuwa, in dai ya taqarrabu bihi ila Allah ne, aiki ne wanda ake yin sa dan neman kusancin Allah, ba mu'amala ba, wato ba ada ba al'ada ba, ibada ce. Yace kuma ya zama aikin nan asalan aw sufan la yusabbitu an Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma a samu wannan aikin asalin aikin bai tabbata daga annabi ba, ko kuma a'a asalin aikin ya tabbata daga annabi amma siffar aikin bata tabbata daga annabi ba. Sai ya ce to fa hazihi kulluhu bid'atun. Ka san wani aikin da aka samu asalin daga annabin yake amma siffar ba daga annabi take ba. In mutum ya zo ya sallar asuba, in mutum ya zo ya sallar asuba minti da in mutum ya zo iya sallar asuba raka'a uku, kaga ita asalin sallar asuba din akwai ta daga annabi amma siffar ba irin ta annabi bace ba.
Misali, shi sanin kaifiya kenan. Ta saba kaifiyan, ta saba koyarwa.
Yawa siffar, yawa Allah shi albarka. To haka ita ma babin niyyar nan in ka dawo, bari mu gama wannan magana ta Imam Shafi, zaka ji niyyar akwai ta, lafazin ya saba wa siffar.
Ina jin ka, na'am.
Eh yawa ai bukatun a fili ke Imam Shafi ya ce ammal umuru ya ta'allaqu lid-dunya la tusamma bid'a wala sunna. Yace amma dai al'amarin da yake yana da ta'alluki da duniya, ba ibada ba ne, ba aiki ba ne na ibada na neman lada. Yace wannan ba a kiransa sunna, ba a kiransa bid'a, ai ba a babin ibada ake ba. Eh Imam Shafi'i ya kafa hujja da cewa man ahadasa fi amrina haza.
Ka manta da sa. Na'am.
Kana ji ko? Sai Imam Shafi'i ya kafa hujja da cewa man ahadasa fi amrina haza.
Ina jin ka.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Wato man ahadasa fi amrina haza, sai ce haza hunaka. Na?
Na'am, mu je zuwa.
A'a, kammala ka samu nutsuwa.
Ina jin ka, mu je zuwa. Ina mu je zuwa.
A ba mu je zuwa ba.
Ina jin ka.
Ka gama?
A ba wani abu nake ba da ba ai.
To abin da nake cewa sai Imam Shafi'i da ya kafa hujja da hadisin annabi, tunda ya san maganar sahi kadai ba hujja bace, sai da hadisi yi ma. Ka fahimta ko?
Ina jin ka.
Sai ya ce ai annabi ne ya faɗa, ya ce man ahadasa fi amrina haza. Ya ce me ma'anar haza a nan gurin? Ya ce haza ismul ishara ne. Ma'ana ina ce maka haza ai ina nufin wannan ko? Ina ce haza a kowane larabci na duniya ina nufin wannan ko?
Gaskiya ne.
To Imamu Shafi'i ya ce man ahadasa, annabi ya ce to man ahadasa, wanda dai ya fari ƙirƙiro fi amrina a cikin al'amarinmu, kaman ka tambayar na mu'amala ko na ibada, sai ce haza.
Ismun min asma'ul isharat. Na'am.
Haza ai bi ma'ana man ahadasa fi amrina, kaman ka tambayar ya ce haza, ai haza a nan ma'ana addini, al-islam, a cikin al'amarinmu na addini, ba na mu'amala da gobe ba. Kamar sa babbar riga ka ce kai annabi ai bai sa babbar riga ba, wannan hular ta kama annabi ai bai da ita. In ka mutum ya faɗa ma wannan, Allah ya ji kan malam Jafar ya ce wanda duk ya faɗa haka ai sai an hau jirgin sama ma ai annabi bai hau ba. Jafar ya ce wannan adireshin sa yake baka hitan tirin jahili ne. Wallahi Jafar ne ya faɗi maganar nan. Kuma wallahi ko ana samun irin su, ka ce ai wani yayi rufin kwano, kayi AC, kayi sili, annabi ma bai ba. Wannan ba babin ibada ba ne ba. Wanda ya gaya ma wani ya kace to zo ka ji jahili, bid'ar da annabi yake magana a babin ibada ake magana. Dan duk wanda ya faɗi wannan jahili ne, dan annabi bai fahimci haza a nan ba. In ba haka ba ka duba wancan littafin da na gaya ma na Ibn Rajab al-Hanbali na sharhin arba'un hadisi, ko ma ka duba sharhin arba'un hadisi na Imam Muslim, na abin nan ka ne na Imam Muslim da Muslim iya da sharhin arba'un Nawawi. Imam Muslim da ka sani mai sahi iya da sharhin arba'un hadisi, ka ga ka duba ka ga wannan hadisin ya yi fassara haza duk ko duk zaka ga ko Ibn Hajar a littafin sa na sharhin Sahihul Bukhari, wato Fathul Bari, wannan hadisin ai ne hadisin farko a cikin Bukhari ko?
Fathul Bari.
To to ka duba ka ga Ibn Hajar, duk malaman da za ka kawo na duniya, ka ga haza ɗin nan me take nufi.
Gaskiya ne.
Wato abin nufi da annabi ya ce dukkan bid'a bid'a ce, ba wata mai kyau, wannan magana ta annabi haka take. Abin da zai sa ga mutum iya bambance ma shine ya ƙara bambance abin da ya fi ibada da al'ada. Yawwa, in ka ɗauko, amma in dai a ibada ne, to asali a ibada in dai ba za ka sauka daga ka'idan malaman usulul fiqh ba, ai za ka ji abin iya da sauƙi. An ce maka fa asali a ibada a kulle take, ba zuwa kake kai gaban kanka ba, sai dai an kawo ma hujja a hana ka. A'a, ita baka farawa sai an baka hujja, ita ibada. Dan haka Qur'ani ya nuna mana ka fara sani kafin ka bauta mun. Ai haka ne ko? Ka fara sani, fa'alam annahu la ilaha illa huwa. Wato he fara cewa fa'alam, sai ka fara sani kafin ka bauta mar din.
Na'am.
Dan haka wannan malaman na usulul fiqh ba wai su suka gaban kansu ba, a Qur'ani suka ɗauko ka'idar. Ka'ida in je a ibada ne, a kulle take, baka bautawa Allah da komai sai abin da annabi ya koya ma. Ba wai kai ne za ka yi gaban kanka ka bautawa Allah da wani abu ka ce kana jiran sai an kawo ma inda annabi ya hana ka ba. A'a, asali a al'ada ne kake gaban kanka, ba a hana ka sai da hujja, amma a ibada a kulle take. Dan dama shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan yadda in bautawa kowa ba sai Allah, kuma ba zan bautawa Allah da komai ba sai abin da annabi ya koya mu. Shikenan, in ka ji mutum ya tantama akan wannan, ko zai ci gyaran annabi ne ko kuma bai da annabi ne kawai zai koya ma ba. Kalmar shahada sai yake tabawa. Dan dama ita ƙarshen bid'a haka Imamu Malik ya faɗi, ita ƙarshen bid'a kan tauhidi take koma. Dan tauhidin ka ce baka yadda a bauta kowa ba sai Allah, shi kadai cancanta a bauta mai. Kaman an tambaye ka gaban kanka zaka ga bauta, a'a, sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Kuma Muhammadun nan shine dan aiken Allah, duk wanda ba shi ba dan karambani ne. Dan haka ni shi ne da ya koyan ya zan bauta wa Allah. Dan haka kenan ba gaban kanka zaka yi ba, sai ka jira ya koya ma. To da niyyar mu da aikin da muka yi niyyar zami duka yi mun irin na annabi. Dan haka dan Allah idan mu ringa wa junanmu, idan muka ga juna mu ringa wa juna kyakkyawan zato. In ka ga mutum ya ɗauko magana yana yin ta a social media, tunda za a ga TikTok kamar ana ganin guri ne na yin iska, to amma kai da ka je ai ka san kai ba dan iska ba ne ba, kenan akwai mutanen kirki a gun.
A yanzu alhamdulillah gaskiya mutanen kirki suna ƙoƙarin makwace wurin.
Yau a'a, to ai ka ɗauka ma ba mutanen kirki, ai dai kai ka yadda kai a karan kanka kana jin kai mutumin kirki ne. To tunda ka yadda kai mutumin kirki ne, kenan a gurin akwai mutanen kirki. Ai ka bance ni ai. In na ce ko gaba ɗaya ba mutanen kirki, to ni ma ina ciki. To tunda haka ne, in ka ga mutum ya ɗauki salo yana karantarwa a wannan gurin, to ina ganin ko magana ya zo maka da ita wacce kake ganin ilimin ka bai kai kai ba, ko ka je ka tambayi malamin da ka san ba ƙungiyar ta zai kare ba, gaskiya zai gaya ma, ko kuma shi ka tambayi wannan din wanda yi magana. Dan dama Imam Malik ya ce kimar magana a jingina ta zuwa ga mai ita. In ka faɗi magana ka ce wane ne ya faɗi, kamar in na kawo magana nan ce maka Imam Malik ne ya faɗi, in na shiru sai ka ɗauka kamar ni ne nake da basira na faɗe ta, amma cin amana ne. Ka'ida shine in ce Imam Malik ne ya faɗa, kimar magana ka jingina wa mai ita. To saboda haka in mutum ya faɗi magana ɗaya a tambayi dalili. Yanzu duk wanda izo zai sallah ya yadda ba al'ada ba ce, ibada ce, ko ba haka ba ne ba? Baya jin tana cikin al'ada ko iya dole ya dole ka yadda sallah a cikin ibada. To tunda a cikin ibada take, kuma sallan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ita bai sa ta a cikin umumi ba, wato a'a, ita ya kadai ya zaƙulo ta ma ya kama sunanta ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin wacce nake yi. To ka dole ya zama tun daga kan niyyarka ta zama irin ta annabin, dole ta zama irin ta annabin, domin haka sahabbai suke yi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, haka sahabbai suke yi, je gari sai mutum ya alwala ba lokacin sallah ba, ya hau kan mambari ita da jama'a ya yi sallah ya sallama ya ce wannan ba azhar ba ce, na koya muku irin sallar annabi ne. To saboda haka zai zo kenan kana nufin akwai sahabin da zai zo a ɓangaren niyya sai ya saba wa annabi ya koya masa bayan da annabi yake ba? Ba za a yi haka ba. Duk wanda iya haka akwai abin ajaban ma a ce musulmi ya faɗi haka, abin mamaki ne. To saboda haka wannan magana da nake gaya ma ita yin lafazi da niyya, wannan magana da nake gaya ma, kana da littafin Usulus Salasa na Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Na Abdul Wahab, na.
Usulus Salasa, wallahi kaga dan ƙaramin littafi ne, to wallahi a ciki ma akwai ta.
Usulus Salasa.
Wa adallatiha wa yaliha shuruɗu sala ko? To wallahi a cikin wannan littafin ma akwai ta. Kaga dan littafi ne wanda gobe ma zaka saka maka tuni koma wanda ta islamiya in ka budo a wata akwai wani guri da ke cewa alqa'ida ta tasi'a, ka'ida ta tara. Ina jin in ban manta ba na haddace. Ya ce anniyatu mahallu halqalbu wa talaffazu biha bid'atun. Na haddace haka ya ce. Ba sai ka je manyan littattafai ba, duk malamai haka suka rubuta. Kawai yawwa, ko mai alalin da za mu ce ai ka asaba, ko mai kawaidin bai koyar da kai Allahumma ni ne wato ba, ko hi da baya kafa, ko mai alalin Izziya Ishmawi ba wanda ya koyar wannan fa. Ita fa ina so ka fahimci wani abu. Wannan Allahumma inni ne wato kaza din fa, kawai a littattafan da masu tallan magani suke rubutowa su ba mu musaya ne fa muka ganta, ko a kawaidin da muke cewa littafin gado babu ita, a alalin Ishmawi Izziya duk babu ita. In ma an ce ai an zo da sabon addini an ɗauko manyan littattafai ga wanda aka gada, a wanda aka gada din ma ba ita.
Wannan aiki ni abin da na fahimta, wannan ai wannan abin gadon shi aka yi a aikace kawai. Ba don tabbas ba magana ce ta abin nan ba, amma har gobe abin da nake so ka gani, abin da nake so ka fahimta, Malam Abu Salma, da ni da kai duka muna musharaka akan cewa wannan abin ba wai ina zuwa da Allah. Ahmad, ya aka yi? A bar shi ma, bar shi ma. Ba ina magana akan cewar wannan abin a'a halali ne ba.
To kaki to me ki
haramun ne.
To me ki
ga abin yayi mun nauyi.
Me ki yar halal?
Misali a ce yanzu in zo zan yi sallah, a ce ya Ubangiji, na yi niyyar gabatar da sallah a zahar, Allahu akbar, wannan ta kai mu ta ji
Ma'ana ka da bid'a ne ko?
Very good. Amma magana ta kai maganganu da yawa wanda na sani kai kama ka sani cewar akwai malaman da suka yi a samun bid'atu, suka yi rarraba biɗa.
Dan Fodiyo ma yana ciki a cikin Ihya Sunna. Dan Fodiyo ma iya ciki.
Na sani cikin Ihya Sunna wa yake ma.
Eh, iya ciki. Iya ciki.
Very good. Sannan idan muka ce a yanzu abin me dalilin da yasa aka na samu, saboda akwai abubuwa da yawa da suka faru daga baya wanda in har ba a yi wannan tarifin ba, to in aka ce komai ne su za a shiga. Mu ɗauka misali tafsirin Alƙur'ani, irin musabakar Alƙur'ani da sauransu, duk ga su nan babu wani nasi sahihi da ya tabbatar da cewa yau ga sahabin da yake ja annabi baki ya fassara a Ramadana, a cikin watan Ramadana ya zauna ga shi ga sahabi ya mai baki. Sannan musabaka, babu wata makaranta a zamanin annabi ta haɗa da wannan da wannan, a ce ga wannan sun mukabala za a ba su kyautar kaza, za su misali. Wannan ina ganin shine dalilin da yasa malamai suka ɗan yi wannan musamman din saboda a fitar da mutane da to amma wannan da nake gani a
To dan ya haƙuri, dan ya haƙuri, mun ba zan wuce minti 1 ba kan na katse ka.
Zai zama cewa haramun ne ga mutum ya dan ya rubuta lafazi da cewa haramun ne, saboda tana daga cikin abubuwan da ba a samu nasu sarihi wanda ya ce wanda ya zo sallah ya furta lafazi niyya, ya furta niyyarsa, a me zan ce ya furta niyya haramun ne.
niyya
Wannan babu wani hadisi daga manzon Allah kaɗan da ya zo. Wannan ijtihadi ne na malamai ko su kawo su fake shi a bayan biɗa da sauransu da wannan, kamar yadda yanzu ka kawo duk maganganun su, babu wanda ya kawo hadisi daga manzon Allah.
A to a na dan ya haƙuri.
Ba hadisi da ya ayyana haka yace.
To ci gaba.
Duk wanda annabi ya ce duk wanda ya ayyana kaza ga hukuncinsa, ga hukuncinsa har ya kai matakin haramun, wanda kai ka san hukuncin haramun ƙarshe ne ne.
Yau da Allah, to dan ya haƙuri, dan ya haƙuri saboda kan na katse ka, kana ji ko?
Eh, ba kaɗin nan.
A kace babu hadisi nasi sarihan da ya ce in an karanta niyya da lafazi da harshe haramun ne. Ka manta cewa ya haƙuri. To ka manta minti da ai kuma
wanda ya kaza, yanda ya kaza haramun ne, wanda ya ayyana lafazi da
haramun ne ko? To kana ji ko?
Na.
Ka manta na gaya ma cewa duk malaman duniya na usulu ba wanda ya saba ka'ida cewa in dai ba ibada ne, wanda ya aikata shi ake bin bashin hujja, ba shi zai ce a bayi hujja sarihan da ta ambaci abin da ce ka ba. Ka manta ko ka in kana masa wannan ka'idar, kwala ka ce kana Musa ta, he mu tsaya mu nakashe ta. In ko ka waffaka mata, to kuma a cikin zancenka kana warware ta. Ka ce duk abubuwan da aka kawo, minti da ka ce duk abubuwan da aka kawo ba a faɗi hadisi sarihan nasi da ice lafazi da ita haramun bane. To ni kuma sai nake ce maka ai duk mal in kai maganar a gaban ɗaliban ilimi dariya za a yi ma. Ai in dai a ibada ne, in ka kawo abu ba ta za ka yi ina abin da kore shi ba, kai za ka, in dai a ibada ne, kai za ka zo da abin da yake tabbatar da shi. To ya kenan?
To yanzu na ce yanzu misali kamar yadda ka mun wannan bayani.
A'a, wannan ka'idar fa barin ga ma littafin, barin ga ma littafin da zaka duba na usulul fiqh. Wannan ba abin nake ga ma ba. Ni fa ban san wani malami a duniya da ya saba wannan ba.
Kai Ahmad, ba na alwarakat.
Na'am.
A ni da Ahmad nace ba na alwarakat.
Eh, alwarakat na alwarakat na abun nan Imam al-Juwayni.
Eh.
Allah ya ji kan Allah ya ma. Kana da sharhin sa?
A ban da sharhin shi.
To ni bari ɗauko sharhin sa, in ka buɗe ringa karanta sharhin na Fauzan. Ya miko ma Ahmad dinga karanto gurin dinga fasara. Bari in ɗauko sharhin. Allah ya zaki ilimi.
Allah mun gode ma. Alwaraqatu fi usulul fiqh. Yawwa, na gan shi kuwa. Akramaka Allah, Ahmad ya miƙo ma waraqat din?
Ina jin ka.
Ya miƙo ma?
Me kake so in duba?
A'a, kai ka ce in miƙo ma, kai nake so in ce me yasa ka ce in miƙo ma?
Ai akwai maganar da kai shi nake dan duba a ciki.
To
Ko zan same ta. Ba na san ba lalle ba ne in same ta a nan.
To ai ko da in ma akwai ta, in ma ba ganta a nan ba. Kaga ba mamaki. Ba daɗin sharhi kenan da watakila inda mai sharhin gare ka. Watakila da ka tsince ta ka ganta na ɗauko mai sharhin waraqat. Alwaraqat fi usul fiqh ba. Ina jin dai ai ita ta Abul Ma'ali kenan Al-Juwaini, Allah ya ji kansa da rahama malamin. Yace wato hazihi waraqatun tashtamilu ala ma'rifati fusulin min usulil fiqh wa dhalika mu'allafin min juz'aini mufradaini ahaduhuma al-usul was-sani al-fiqh. Shine ko?
Ana zuwa ahaduhuma?
Eh, ahaduhuma al-usulu was-sani al-fiqh.
A naka sharhin da ake gani.
Na'am.
Da farko ce hazihi waraqatu تشتمل على معرفة
Ala ma'arifati
أصول من أصول الفقه وذلك مؤلف من جزعين مفردين.
Mufradaini.
إيه مفردين الأصول.
Ahaduhuma wa ina usul al-usul go wasani ba.
Bai kawo wannan ba, kawai ya shiga bayanin.
Eh, ai ka gane, ai duk da ka ce haka ba sharhi ba ne. Ai kaga ya ce kalmar usulul fiqh din. Shi malamin ya ce mu'allafin min juz'aini mufradaini. Ta gini ne akan kalmomi yanki guda biyu daban-daban. To shine mai sharhin ya ce to wannan kaga kai a nan bai gaya ma ba. Wa in to shi mai sharhin ya ce maka ai ya ce al-usulu, tunda ya ce usulul fiqh kaga kenan akwai usulu akwai fiqh. Ka banta yi?
A na gane, na gane.
Eh, wato na ɗauka ko wani guri ne ma za ka yi baka shubha akan abin da akwai babban littafi na usulul fiqh ma, babban littafi na usulul fiqh a tare da ni. Yawwa, yawwa, babun annahi ka tafi ko?
Eh, annahi, annahi.
Madalla.
ترك الأقوال ودونه على سبيل الوجوب والفساد المكروهية صيغة الأمر والمراد به الإباحة.
Alwajib.
التقويم.
Na alwajib. Yawwa. Wato ana ji ko?
Ina jin ka.
Ban san da za akwai maganar da ka kawo.
Na'am.
Kai abin da yake sa kake tunanin ba za a ce wancan abun, yawwa, ba za a ce ai wato haramun ba ne, eh, ka ce wai to in haramun ne kenan sallar ta yi. To wannan maganar ma in kana da warakat ai bai kamata a ce ka je ka yi ta ba. To dan an ce ba haramun ne sai a ce sallar mutum ba ce ba. Kai yanzu da an ana azumi inda haramun tana bata aiki gaba ɗaya, ai da azumin mutum kaɗan ne zai sha.
Na'am.
Akwai maganar ma da kai ta cewa wato kalmar jahilcin nan. Yanzu ina zo in san me kake dubawa, wata da ka gaya min ma da nuna ma gurin. A ƙaramin kallahu.
Yawa, ana Musa mu ina jin ka.
Na ce ban san me kake nema ba, wataƙila na taimaka ma gurin wajen neman gurin.
Okay.
To ai yanzu kaga in bincike za ka yi, ba muna cikin tattaunawa za ka yi binciken ba. Yawwa, in har baka kuma kai ba gu ka kawo mun na ce ina da ja ka budo mun ba. Ni ne in na kawo ma ka ce in gaya ma gurin. Na'am?
Na'am, ina jin ka.
To yanzu misali
Bari mun gama na duba, bari in shata layi, bari ka shata layi tun dama ina yi.
Yawa to ai shine ai. To yanzu akan abin da ya shafi lafazi da niyya ɗin nan.
Na'am.
Mu kawo ƙarshen sa har he ka nemo idan baka sallama ba akan cewa lafazi da shi haramun ne, saboda mu mun yarda cewa bid'a haramun ce, tunda annabi ne ya faɗa, ya ce kullu bid'atun. Yawwa, yau ita bid'a dai mu mun yarda cewa haramun ce. Saboda haka sai maganar da kai ta cewa me ka fahimci jahilci, malam? Eh, na ka yanke tambaya.
Na'am.
Me ka fahimci jahilci?
Kamar ya?
Eh, to ai ka ce abin da ka zo ka nuna min wata tuhuma, kuma ba ta ne ma jahili ba, ta ne faɗin kaza, faɗin kaza iya cikin jahilci. Ba ma ta ne kai jahili ba ne ba.
Kalmar da kake faɗa ta mutane tana jifa mutane kalmar jahilci, wanda yana wanda yake ba mutane matsala a social media ba.
A yawa, amma kuma ka ka kula, ba ta ne maka jahili ba, ta ne cewa kaza jahilci ne. To shi ne nake so in ji me ka fahimci jahilci
bambancin shi da ka ce mutum jahili?
To a'a, kana so ne a ƙara ma ilimi game da hakan, ko kuma a'a wani abu ne ka zo da shi?
saboda mun kan misali mu ɗauka Wa yake kin ƙarin ilimi?
To kana ji ko?
An tambaye ni.
A'a, to ai abin da yasa akwai wanda shi iya dalilin da ya riƙe yake ganin cewa duka ɗaya ne. Ko ba haka ba ne ka? Eh.
Ni a fahimtar da nai. Akar wakallahu.
Eh, ashe ma
mu a ƙasar Hausa kalmar jahilci.
Ayo, kamar yaya ƙasar Hausa kalmar ita larabci ce ai.
Misali dai, kan ka ce mutum jahili a ba, amma Hausa Bahaushe Hausa ce ta, tunda ko haka Bahaushe yana cewa
habba Haushen ma, habba Haushen ma, da ka ji habba Haushen in ka ce ma jahili.
Bakar magana ce, duk wanda ka gaya ma jahili bakar magana ce.
To ai dama, a'a, yo ai dama har a larabcin ma in aka ce, in aka idlaƙin ka aka ce wani kai jahili ne. Bakan magana ce. Amma kaza da aka faɗi a ce kaza, faɗin kaza jahilci ne. Kalmomin biyu tana da bambanci.
Ni a wuri na dukansu bakan magana ce.
A'a, suna da bambanci. Dama in bakan magana ce dama mana ai dama bakan magana dukansu ba abu mai kyau. Amma akwai abin da wato warkat nan taka anya ba aje da kake ba. To ai abin da zan faɗa haka. Ai ni abin da na sani a ilimi, ai dama akwai siffa, akwai ƙaidi, akwai idlaƙi. Idan aka siffanta aiki, ai duk wanda ya fada cikin aikin ya fada ciki. Misali, in na ce cewa Allah biyu ne, ko kuma cewa Allah yana ko'ina jahilci ne, ko kuma cewa Allah ya san gaibu jahilci ne. Ka fahimce ni? To iya da bambanci da ce maka kai jahili ne, domin yanzu wannan aiki na ambata na ce wanda ya fada ciki jahili ne. Kaga ba kai din faɗin jahilci ne, faɗin jahilci ne. Kaga zai iya zama ma mai ilimi ne, ko mai ilimin ne a inda ya faɗi wannan dama abin da na ce faɗin wannan ɗin jahilci ne. Domin me?
Ya faɗin hakan jahilci ne.
Eh, jahilci Yawwa, dan ya jahilci masalolin da suke sabawa haka.
Yana komawa kan usulun maganar shi kenan cewa dai wannan mutumin jahili ne.
A malamai sun saba ma akan wannan, a karanto ma gurin? A yo ai ga gurin na budo, dama nan nake zo mu zo a karanta gurin.
To a ina za ka karanta mu wurin? Za mu duba tare.
Eh, to ai ka ce kai ba ka da tawon mai sharhi.
Oke, a ban da mai sharhi.
Sai dai in na gaya ma sai in gaya ma shafin sai ka duba, ai abu ne mai sauƙi.
To muna jin ka.
To malam da izo akan maganar ta'ariful ilmi wal jahal. Wanda shi naka gahi nan za ga inda yake cewa wal fiqhu akassu min al ilmi wal ilmu ma'rifatul ulumi ala ma huwa bihi fil waqi wal jahlu tasawwuri shay'in ala khilafa Ma huwa bihi fil waqi. Kai ba ma mun ji sharhin ba, mu tsaya nan ma ya ishe mu. Allah zargi yaro ya tsinci haƙuri, kana ji ko?
Ina jin ka.
Wato ya ce wal jahalu in kana.